Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Intisar kashi na 49. Wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Duk da kuwa Fes ta ga ɗakin Aliyun don ta san bashi ba ɗaya ba ne wajen tsafta. Bari ma an san duk inda likita yake akwai tsafta, hakan bai sa ta ƙi gyara masa mai kyau ba. Don har da bedsheet sai da ta canja mashi ta saka na da a washing machine ta fito ta ci gaba da gyara masa ɗakin. Har da sai da ta buɗe ta haɗa masa duk kayan alluransa da medicine waje ɗaya, ta ɗauko ruwa da freshener ta yi mopping ɗin ɗakin, sannan ta shiga ɗakin ta ta ɗauko burner na turaren wuta ta zuba turare a ciki ta jona masa a ɗakin, ta shiga bayi shi ma ta tsaftace shi. Short knickers ɗinsa ta ɗauka da sauran ƙananan abubuwa shi ma ta wanke mai ta cikin bathroom. Ta ji tsoron wanke masa kar ya ci ubanta, amma dai sai ta wanke zanin gadon kaɗai da taimakon washing machine ta yi draining ɗinsa, sannan ta fita zuwa garden ta shanya. Har za ta rufe bathroom ɗin don ta gama da shi kawai ta ce bari dai na wanke masa inners ɗin dai. Cikin minti 15 ta gama wankin ta haɗa har da jallabiyansa guda biyu da dardumansa ta je ta shanya su a can garden, su ma har wani jiri take gani don gajiya. Kicin ta shiga tana tunanin abin da za ta girka. Shinkafa ta ɗaura ta koma sama ta shiga ɗakinta ta kashe burner ɗinta don ƙamshin kam har falo ta mayar ɗakinta. Sannan ta koma ɗakinta don ta saki labulaye, ta ji waya na ringing ta shiga neman waya. Can bedside drawer ta ga wayan kan wani babban book. Kamar har nan ta gyara amma bata lura da waɗannan wayan ba. Ta ɗauka tana kallon lambobin, ganin bata san ko waye ba ne ya sa ta ajiye masa wayar inda ya ajiye. Har ta juya za ta fito ta dawo da sauri tana kallon littafin da ya ɗaura wayarsa a kai. Ta ɗauki littafin tana ƙare masa kallo, wannan shine karo na biyu da take ganin shi. Wannan diary ɗin nashi. Ta ɗan taɓa baki ta ɗauka za ta je ta ajiye masa inda ta jera masa littattafan da ta gani kan study desk. Har ta ajiye ta girgiza kai ta ɗauko shi, yau sai ta ga me ke cikin diary ɗin nan nashi. Durƙusawa ta yi kusa da gado yanda za ta ji daɗin karatun. Tana riƙe da shi ta ga hotuna sun zubo ƙasa. Ta ajiye diary ɗin a kan gado. Ta kwashi hotunan da sauri don ta ga na menene. Intisar ta yi still komai nata ya tsaya ganin wani hotonta lokacin graduation ɗinta na primary. Tana da shekaru 11 lokacin. Ta kasa daina kallon hoton da mamaki, sanye take da graduation gown tana riƙe da testimonial ɗinta na primary school. Ta yi murmushinta mai kyau, ba ƙaramin kyau hoton ya ba. Jikinta ya sanyi ta ajiye shi nan ta ɗauki wani hoton tana kallo, ta buɗe baki da mugun mamaki tana kallon hoton hannunta. Hoton graduation ɗinta ne na junior secondary school, shi ma tana riƙe da testimonial ta yi murmushinta mai kyau har sai da dimple ɗinta ya fito. Da ƙyar ta ajiye shi ta ɗauki wani. Wannan zaune take ta ɗan duka kanta amma ana iya ganin fuskarta, maths textbook ne gabanta tana assignment don hankalinta na kan abin da take. Ba ƙaramin kyau hoton yayi ba kuma da gani a falon inna ne, shi ma ta ajiye shi da ƙyar ta ɗauki wani. Shi kuma wannan tana kwance ne a falon inna sanye da singlet fari da zani idon ta lumshe alamar barci take yi. Hoton ya yi kyau sosai, duk siffar jikinta sai da ya fito. Tsoro ya kama Intisar ta ajiye shi da sauri ta ɗauki wani. Wani kuma tana zaune abinci na gabanta fuskar ta ɗaure. Ko me take kallo gefenta oho. Nazari ta tsaya ta yi sosai ta tuna ranar kusan shekaru 2 da suka wuce ne ba ta da lafiya. Inna ta sa ta a gaba sai ta ci abinci. Ta ajiye shi da ƙyar ta durƙushe bai ganta ba. Ta zauna kan tiles ɗin ta ɗauki wani hoton tana kallo, shi kuwa wannan a tsakar gida ne tana dariya Da alamar da su Zainab ne, riga da siket ne a cikinta, kanta ko ɗan kwali babu. Ta shiru kamar mai son tuna ranar. Eh, Ali ne ya kore su kowa ya ɓangaren sa da gudu ranar. Ta ajiye sa jikinta a sanye ta ɗauki wani, shi kuma tana durƙushe kanta a ƙasa. Ko me take zubawa oho. Intisar duk ta rikice, tsoro ya bayyana a fuskarta. To waɗannan hotunan daga ina haka? Ta dinga kallon hotunan ta kala-kala. Kuma gaba ɗaya bata ga wanda take kallon kyamara ba sai na graduation, sai kuma waɗanda ta ga sun yi tare da su Zainab. Shi kuwa lokacin sallah ne wannan. Hoton da ya fi ɗaure mata kai bai wuce wanda ta ganta daga ita sai ɗan jamfa da ƙaramin siket ba, kuma wai dariya take. Yawancin hotunan duk tana bacci aka ɗauke ta. Hoton graduating ɗinta na SS3 kaɗai ne bata gani ba, amma duk hotunan da suke yi da wallahi sai da ta gansu. Ta ajiye duka hotunan da ƙyar tare da ba tare da ta gama ganin su ba gaba ɗaya. Ta buɗe diarin makullin mota ta gani a tsakiyar ta a ajiye. A nan ta maida hankalinta kan rubutun da ta gani manya baro-baro a saman fefar. Ba zan taɓa mantawa da ranata ta farko da Intisar ba, abin da aka rubuta kenan. Wani mummunan faɗuwa gabanta ya jikinta ya ɗaura, a hankali ta saukar da idonta kan rubutun da ke ƙasan heading ɗin. Ba zan taɓa manta daren farkon mu da Intisar ba, na sani na miki ba daidai ba, amma kuma kin samu waje a zuciyata, ki yafe min. Gaba ɗaya ba wai ina sane nake miki haka ba, sanda nake miki ne ya jawo, duk da ban yi niyyar yi miki komai ba baby na. Ki haƙuri da na cutar da ke ta irin wannan ɓangare. Intisar ta fashe da wani matsanancin kuka ta kasa ƙarasa karatun. Kuka sosai ta shiga rerawa, ta ajiye diarin ta yi mai isarta sannan ta jawo ta buɗe wani page ɗin kuma. Na faɗa soyayya da ita daga ranar da na fara ganinta. Fatima Intisar. Kasa ci gaba da karatun ta yi, duk tunaninta ya tsaya can tun tana ƙaramarta ba ta wuce shekara 5 ba ta san Aliyu, kuma tun lokacin take mugun tsoron shi kamar mutuwa. Asali ma idan ta yi laifi inna za ta tsorata ta cewa take za ta kira mata Aliyu, jikinta ya dinga rawa kenan har ta yi bacci ranar, ko sau ɗaya bai taɓa wasa da ita ba tana ƙaramarta. Suna haɗa ido yake zare mata ido. Ta fasa ihu ta ringa kuka kenan har ya bar gidan ranar. In ya zo gidan inna lokacin tana ƙarama, hannunta na rawa ta buɗe wani fejin wai dan ma ba a jere take buɗewa ba. Rana ta biyu da na kasance ranar farin ciki a rayuwata shine ranar da Fatima ta zama tawa a rayuwa. Hawaye kaɗai ke bin kuncinta bayan ta karanta wannan, duk ta rikice. Wai duka waɗannan abin da take gani ita Aliyu ke nufi kowa? A hankali ta dawo farkon page ɗin don ta tabbatar da diarin nasa ne, sunansa ta gani ɓaro-ɓaro a gaba. Aliyu Abubakar Yusuf. Farkon page ɗin abin da ta gani shine: Allah, kai ka jarabce ni da san Fatima. Ya Allah, ina roƙonka ka bani ita a matsayin matata, uwar 'ya'yana. Ka saka mata suna a ranta kamar yadda ka saka min nata a raina. Ina son ki Intisar, ina son ki fiye da yadda ni kaina nake tunani. Na rasa yadda zan yi da son ki. Kullum mafarki na baya wuce na Allah ya mallaka min ke a matsayin matata. Ban sani ta ya zan fuskance ki ba Intisar. Ke ce dalilin zamana a Kano. Ban san wani irin so nake miki haka ba. Ajiye diarin ta yi a tsorace ta koma baya tana kuka sosai. Kuka sosai take ta yi, bata sake buɗe diarin ba kuma ta dafa gado za ta miƙe daga wajen ta kasa, hakan ya sa ta koma ta zauna kawai tana hawaye don bata san dalilin shi ba. Ta kai minti kusan 15 a haka ta ji an buɗe gate, ta san shi ne da amma bata yi ƙoƙarin yin komai ba inda take. Ya kai minti kusan 7 kafin ya hauro sama, ta ji ya buɗe ƙofar ɗakin ta. Bayan kamar minti 5 ya fito ya buɗe ƙofar nasa ɗakin. Mutuwar tsaye ya yi daga bakin ƙofa, ya ɗau lokaci tsaye yana kallon ta, sannan cikin tsawa ya ce, "Me yake yi a nan?" Ita dai lokacin bata juyo ba kuma bata tanka mishi ba. Da ƙyar ya ƙaraso cikin ɗakin ya durƙusa bayan ta ya fusgo ta, har wani rawa hannunsa yake ya ce, "Diary na kika buɗe dan baki da kunya Fatima, wace ce ke?"
Bata ce masa komai ba, ta shiga tattara hotunanta da ke baje a wajen. Sannan ta miƙe da ƙyar tebul da dining cikin tsawa ta ce, "Ka yaudari kanka Aliyu, tun wuri da kafin dare ya yi maka ka je ka samu Fatima Intisar ɗin da kake magana a wannan shegiyar takardar taka, amma ba ni ba. Na tsane ka Aliyu, ba na son ka. Allah ya isa tsakanina da kai." Ta ƙarashe maganar da wani matsanancin kuka ta fice daga ɗakin nashi. Da sauri riƙe da hotunanta. Ya murmushin takaici ya dafe kansa da ya yi masa nauyi. Hawayen da ke maƙale a idonsa ya gangaro. E ya san irin wannan ranar dama na nan zuwa. Intisar ta shiga ɗakinta ta zube kan gado ta dinga rusa kuka kamar an aiko mata da saƙon mutuwa. Lokaci ɗaya ta ji wani irin mugun tsanar Aliyu ya dirar mata a zuciya. Ta ji ko ganin sama ba ta sanyi. Tana nan kwance yadda take har dare ya shigo ɗakinta da sallama. Can ciki abinci ya ajiye mata, bata ko kalle shi ba ya fice. Haka ta kwana ranar ko kallon abincin bata yi ba. Abin duniya ya ishe ta. Wai ita Aliyu ke so. Haka suka ci gaba da zama a gidan har na kusan sati ɗaya. Baya ce mata komai, ita ma ba ta ce mishi. Ganin ko ya kai mata abinci ma ba ci take ba, sai dai ta fito ta dafa, ya sa ya daina kai mata. Kwata-kwata ta canja a gidan har tsoro ma take bashi. Lokaci ɗaya Safina ta lura da irin zaman da suke ta dinga shishige masa, ita matar kirki mai yi masa biyayya. Ranar Intisar na kicin ana dafa jollof rice ɗin da za ta ci ita ma. Ta ma gama kenan tana zuba a plate ta ji ƙoƙarin aman Safina a nan falo. Ta leƙo tana kallonta, Aliyu ma ya sako yana kallonta ya ce, "Me ya faru?" Ta langaɓe da ƙyar ta ce, "Ni ma ban sani ba, tun safe nake amai, zuciyata ke tashi. Gashi sai in yi ta jin yawan yawan kasala a jikina, ba daɗi ko ina." Ya ƙaraso gabanta yana kallonta sai wani lullumshe ido take ta fara kakarin wani aman. Ali ya ce, "Ba komai, ba komai, me ke damun ki ba illa malaria. Maza ki je clinic su baki magani." Yana kaiwa nan ya juya ya koma sama. Intisar ta fito riƙe da plate ɗin abinci ta haura sama ita ma. Safina ta ji kamar ta nutse a ƙasa don kunya. Ita nan fa a dole ciki ne da ita kamar yadda suka tsara da mamanta. Don takaici har da kukanta ta kasa tashi daga inda take. Intisar ta sako ƙasa ɗaukar ruwa, Safina ta hanyar stairs da sauri ta tsaya tana wuce. Intisar ta ɗauko ruwan za ta koma sama, Safina ta ki bata hanya. Ta gaji da tsayuwa ta ce, "Ki bani hanya na wuce." Safina na rararta ta ce, "Ki tura ni ki wuce." Intisar ta ce, "Yau na ga ikon Allah. Ai na ce ki je a miki treatment ɗin malaria da za ki yi huce a kaina, ba haka aka ce miki ba." Intisar ba ta rufe baki ba, Safina ta tura ta da ƙarfi ta yi baya za ta faɗi. Ta fasa ihu duk da ba ta faɗin ba don ta tsorata. Ali ya fito da sauri yana kallon Safina ya ce, "Me kika yi mata?" Safina ta galla masa rara ta ce, "Ban sani ba." Intisar da ke durƙushe a wajen tana kuka ta fusgo Safina a fusace ta ce, "Ki bani hanya na ce." Safina da ta tashi sai ta kwashe ta da mari. Haba Ali ya fusgo ta ya shiga jikarta yana maranta kamar an aiko shi. Intisar kam ta haura sama abinta ta bar sa a nan tsaye, sai da ya ga ba ta motsin kirki sannan ya ƙyale ta ya haura sama, ta yi kuka kamar ranta zai fita. Duk da ya faffasa mata baki da hanci, da ƙyar ta haura sama ta ɗauki hijabinta ta gida. A zuciyarta tana cewa a yau taki ta ƙare yarinya, sai dai wata baki ba. Intisar na shirin kwanciya da daddare ya shigo ɗakinta. Bata ko kalli inda yake ba bare shi kansa, ta gama shirinta ta shige bargo ta kashe wutar ɗakin ta kwanta. Da ƙyar ya dawo gefenta ya zauna a hankali ya kira sunanta, ta kamar bata ji shi ba. Hakan ya sa ya hau gadon ya zauna gab da ita, kan yayi magana ta miƙe zaune a fusace ta fara masifa. "Ni malam ka rabu da ni mana, wannan wani irin wulaƙanci ne, ka bar ni na yi bacci na mana, za ka zo ka sani a gaba kamar ina bin ka bashi." Hawayen da ta gani a idonsa ya sa ta fashe da kuka a raunace ta ce, "Ka rabu da ni ya Ali, don Allah nake roƙonka." Ya kau da kansa da ƙyar ya fara magana. "Dan kin gano ina son ki shine za ki fara min wulaƙanci Fatima. Abin da na guda kenan shi yasa tun farko ban nuna miki so ba." Muryarsa ta so ta tokare kasa cewa komai kuma yayi.
Cikin kuka ta ce, "Kaman abin da ba zan taɓa mantawa ba a rayuwata Aliyu, tun ina ƙarama kake cuta ta har zuwa girmana, rana guda kuma ka ce min tun ina ƙarama ta kake so na, haka ake son dama, to Allah ya tsare mu da irin wannan san." Ali ya dafe kansa ya kasa cewa komai, ita kam kuka kawai take. Da ƙyar ya ɗago yana kallon ta, muryarsa na rawa ya ce, "Wallahi summa tallahi tun baki san kanki ba nake son ki Fatima. Kawai dai ba zan iya ɗaukar raini ba ne shi yasa kika ga nake miki abubuwan da nake miki. Fatima, ke face dalilin zamana a Kano, ke ma kin san ni bai kamata na kasance a nan ba, a Lagos nake rayuwata." Ya rungumo ta tsantsan jikinsa ya saka mata kuka kamar ƙaramin yaro. "Wallahi ina son ki Fatima, ina son ki. Dairi na na gaskiya ne, ke ce mace ta farko da na fara so a duniya tun baki zama mace ba. Bayan ke kuma ban sake son wata mace ba har yau. Fatima, ki so ni dan Allah, kar ki ce za ki rama abin da ne miki. Wallahi da cikin so ne Fatima, ban san wani irin wahalallen so nake miki ba haka." Kuka take yi sosai ta kasa cewa komai, shi ma yana taya ta, ita lokacin ta kasa yarda wai Aliyu ne yake mata kuka, wai yana son ta. Ta shiga zamewa daga jikinsa, ya riko ta da sauri ya ce, "No Intisar, ki ce wani abu don Allah." Ta fashe da wani matsanancin kuka ta ce, "Ni ba zan iya yarda ba Aliyu, ka ƙyale ni." Kin sakin ta yayi, hakan ya sa ta rungume shi, ita ma tana kuka. Ya ɗaura fuskarsa kan nata, hawayensa na zuba kan nata. Sun kai kusan minti 10 aka sannan ta tura shi daga jikinta. Ta koma ta kwanta jikinta a sanye, ta juya masa baya. Shi ma ya kwanta ya jawo ta jikinsa ta bayan. A kunnenta ta ji yana raɗa mata, "Ki yanke min kowane hukuncin da kika ga ya dace da ni Intisar. Na yarda na cancanci duka wani hukunci, amma kuma ba zan ɗauki rashin ki a kusa da ni ba." Ya ƙarasa maganar muryarsa na rawa, bata ce komai ba sai ajiyar zuciya da take. Muryar tana rawa ita ma ta ce, "Ya Ali, da cikin so ne kake duka na kamar jaka." Ya rantsa idonsa kamar tana ganin shi, sannan ya saka fuskarsa cikin gashin ta ya ce, "Wallahi da cikin so ne Intisar, sanki yana cutar da ni, shi yasa nake miki hakan, ko zan ji daɗi na samu nutsuwa a raina, amma sai na gane duk hauka ne." Ta girgiza kai alamar bata gamsu ba, a hankali ya ce, "Baki yarda ba ko?" Ta ce eh. Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Da kin lura da lokacin da na fi dukanki, to lokacin da kuke tare da Faruk ne. Ina mugun kishin ki Fatima, kowa ya san ban son ganin ku tare, sai na kasa barci duk sanda na gan ku, har abinci ma fita yake a raina. Dalilin ki na tsire zuwa gun inna ba dare ba rana, na mayar da falon inna ya zama wajen yini na kullum. Saboda ke na fara zama bakin gate Fatima, don bana son ki fita a gane min ki. Idan na yi ni ban ganki ba har zazzaɓi nake yi." A hankali tana girgiza masa kai ta ce, "Da cikin so ne kai min dukan da ya sa na kusa mutuwa a gida ya Aliyu, kuma duk cikin so ne Abba ya ce ka yi treating ɗina ka karɓi kuɗin treatment ɗinka, kuma duk cikin so ne ka ƙi dawowa ka yi treating ɗin na duk da ka karɓi kuɗi bayan ka san halin da nake ciki. Duk cikin so ne ka karɓi 5,000 ɗin da ka bani a gidan Anti Nafisa, kuma duk cikin so ne ka ƙi ɗauka ta a motarka ranar a gidanta. Ka gwammace na shiga na haya. Duk cikin so ne kake nuna ba ka son ganina a gidanku, kuma duk cikin so ne kake bibiya ta kullum a gida don ka dake ni ko ka cuce ni. Duk cikin so ne kake ma ƙannenka abu ni kuma ba ka yi min. Hasali ma ba ka son a ce ka yi min, idan ma ka ga wani ya yi min sai ka ƙwace. Duk cikin so ne ka shiga tashin hankali lokacin da Abba ya ce zai haɗa mu aure. Kuma duk cikin so ne kai treating ɗina kan ka banni da yunwa idan na yarda na shigo gidanka a matsayin matarka. Duk cikin so ne kake share ni bayan an kai ni gidanka. Sai da na yi sati ɗaya baka san da ci na ko sha na ba, kuma duk cikin so ne ka raba ni da mutunci na a wulaƙance kai min fyaɗe. Duk cikin so ne kake cutata kake duka na duk da ina gidanka a matsayin matarka, kuma duk cikin so ne kai min kishiya. Duk cikin so ne baka son na yi Na ci gaba da karatuna. Abin da ya fi mahimmanci, ina son ka gaya min me mahaifiyata ta maka, me yasa kake mata abin da kake mata, me yasa ta kasa ƙarasa maganar ta, me yasa ta kasa ƙarasa maganar ta, ta fashe da wani matsanancin kuka. Da ƙyar ta ce, "Idan baka bani amsa gamsassu da za su gamsar da ni ba, da zan yarda kana so na ba, ya Aliyu, kuma har abada ba zan yarda ba, kuma ba zan yi fatan ci gaba da zama da kai a matsayin mijina ba." Ta share hawayenta a hankali ta ce, "Ina sauraron ka." Ta yanwa a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.